Haka Hanifa ta dawo? Dama haka karatun yake? Har ma ba ta gane mu.
Allah ya halitta. Haɗuwa ma ne amma ban ji zafin abu ba.
Ranar da daga mutum yaron nan ba wanda ya ga ranar kawo maganin nan. Kai! Ya fi yarinyar nan, ya fi yarinyar jama'a, la ilaha illallah. Kai! Kai, ga azaba na cin mahaifiyarsa, kaga ya fi mace, la ilaha illallah. Ba ka za ka magani ba. Ya! Ya mun ganka da na sani ma ni ban aiki yaron nan ba wallahi.
Oh, Hanifa, kin tashi daga bacci?
Yes, Mom.
Ga ruwa na kawo miki ki sha.
Mene ne wannan?
Ruwa ne na ce tunda ki tashi bari kawo miki ruwa ki sha.
Ba kwa da irin something pure ruwa ɗin nan like gora water?
To, Hanifa, ki yi haƙuri. Yanayin rayuwar namu da kin sani.
Mom! Hanifa kuma mom. Haba mom. No, mom. Hanif. Hanif.
Da Allah ki daina ce mun mom ɗin nan. Sunayen ku na 'yan birni, ƙarshe ma zagin mutum ake.
Kawai ni yanzu shikenan, kawai sai in koma school, kawai sai in zo ina ganin ki ko kina kira na ina inna na ko inna ta, haba. Ai gayu sai su raina ni. Ni fa wannan ruwan.
Hanifa? Yanzu a matsayina na mahaifiyarki har in ɗauko miki ruwa in kawo miki ki zo ki ba za ki sha ba, kina wurgi da shi a gaban ido na, Hanifa?
Ni kawai in ba za a bani ruwan roba ko ruwan leda ba a ƙyale ni, ba zan sha ɗin.
To, caɓɗe. Allah ya shirye ki.
Ni fa ba fi son fa zuwa ma fa garin nan nake ba, saboda kawai ke irin old model ɗin nan ce, kawai irin biki waye ɗin nan. Ni ba shi yasa fa lokacin fa da kika zo school ɗin mu fa nace da gayu fa ke fa mai aikin gidanmu ce, eh, kawai nace wanki kike mana. Yaushe mutum zai shiga taro da ke?
Caɓɗe. To, haka kika zama.
Kai Hanifa.
Dad!
Eh, ina alfahari da ke Hanifa. Wallahi. A shirye nake daren duka a garin nan ga waye zai a nan garin dai kaf ban ga mijinki ba. Sai dai ko Abuja ko Port Harcourt ko India, in Allah ya sa sun yi nasara. Me kenan?
In an ce dad da turanci yana nufin babana ke.
A hawa.
Eh?
Allah sarki. Ai Hanifa, ina na shirya. Ni dai abin da nake so da ke, da kin fara aiki, kin ga mutanen garin nan, kake ɗauki kowa aiki. Eh, kake ɗauki kowa aiki, duk wanda ya zo, in dai ɗan garin nan ne, kore shi.
In na ɗauke su aiki kenan ma ni ba jinin ka ba.
Kwarai kuwa ina
Ai da na ringa gana talakawan garin nan azaba.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Ai kamar kun ba kaman gatan ta, ai ni ba wani hali da na bari a wajen ka.
A duniya baka haihu ba. Ɗanka bai boko ba. Ai akwai. Alaikum assalam.
Ina gajiya. Ya su mamanku?
Dama mun ji dawowa Hanifa ne, shine muka ce. Shine muka ce bari mu zo mu gaishe ta.
Ko ku gaisa.
A kai kai kuɗa. Lafiya lau. Lafiya. Shi ɗan boko baya son damu. Ko a ofis ko a gida, in dai ya da ya shiga baya son damu. Akwai da kuɗi mutu ku to mutane karab karab za ku zo ku
Mai gida. Amma kar ka manta, waɗannan yaran tare suka tashi da Hanifa sun suna ƙanana. Yanzu dan Hanifa ta je birni ta yi boko shine zaka raba ta da su?
Ƙwarai kuwa.
A wallahi baka kyauta ba.
To shi kenan. Tashi kai.
Oh, kind of this nonsense.
Hanifa, ke da wa na ga kin fita lafiya, amma yanzu kin shigo ranki a ɓace.
Mom, why mom? Why? Kawai wasu ƙazaman garin nan, wasu kucakai, sai wani wari suke, suna wani tashi tashi, ko kowa ya je ɗebo kwandon share shi, wasu sai su zo su wani kifa mun wani wani suke so. Why?
To in ba su so ki ba, me za su miki?
Ni fa in miki ta babban mahaukaci. Ni fa duk ƙauyen nan fa wallahi mai goge takalmi na ma ban gan shi ba, bare wani magana.
Ke, kar ki kawo mutane rashin kunya. Ina ga a garin nan da aka haifi ubanki. Ke yanzu kin je kin yi karatu yake zo ki ce ke ba wanda ya isa ki mai kallon mutunci a garin nan?
Kawai dama ni kawai ni da daɗi na mun riga mun gano ki ne. Eh, kawai let my dad come back. Wallahi. Teach you lesson.
To Allah ya shirye ki.
No, ma haka zaki ce ai mu mun daɗe da gano ki, kawai kina jin haushi ke ba a saki a boko ba. Dad ɗina ya ɗauke ni ya kai ni na yi karatu. Kawai ba wani turanci kike ji ba. Father mother English.
Yanzu ni ce 'yar iska?
Kaji. Ke ba turanci kike ji ba, ki ce dole Allah baran ke sai kin kwaikwaye ni. Ha kawai kina so ki sa duniya ta kalle ni a baibai a ce ina zagin mahaifiyata ne. Ni a yaushe kika ji na zage ki kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kada kake sallama? Are you the one?
Eh? Ai.
Wacce kai ne kake sallama?
Wa. Wallahi ni ne. A'a, na ce mai gidan yana nan?
A'a. Lafiya kuma?
A gurinsa na zo.
To. Wa kenan?
A wani? Ai, Malam Isa ne mai shayi.
Au. Dama kai ne Malam Isa?
Ni ne wallahi. Ashe yana kina jin labari na.
Ai, ina jin labarin ka saboda na samu labarin cewa duk garin nan babu wani babban yaro.
A haba. Allah.
That is why I'm thinking. Ina ga duk garin nan ko me and you all are stupid.
Eh?
I am very stupid.
Alhamdulillah, na gode miki. Na gode miki. Wallahi haka nake gaya ma ni duk gaba ɗaya irin waɗannan gaba za ki ga ina faɗai kawai ni ba ruwa na.
Ai yanzu kawai ni yanzu tun da kai ne Malam Isa. Idan kawai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ko ya?
Godiya nake. Ki gaida gida. Gode. Hai. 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 Kan zage ta na ce wai hai. Mai san kalmar da suke faɗe ba. Ai wannan. Hai. Yanzu.
Dad!
Yaya?
Dad!
Eh?
Ai ga wani tsami ne kawai ya zo yana neman ka.
Ke ina jin sa ne bakan na ƙyale shi. Isa ne.
Isa.
Eh.
To me yasa?
Kuɗin da yake bi na babu kwandala a aljihuna. Ina fita ko yanzu akwai hadari.
Ai mu nan da yake ganin mu nan Dad. Mu rijiya gaba dubu ne. Kowa ya ba mu ya ba Allah.
Kwarai kuwa.
Dad, ka san me za a mai? Ai kawai sharrin boko za a nuna.
Yawwa.
Ka san ya za kawai yanzu wata ranar za ka samu sa. Yana da kawai sai in je da shi duk masu bakin ciki da mu a gidan ai mun sani.
Allah miki albarka. Je ki samu rana.
To.
Eh. Tab. Yanda man da ko sisin nan ban ci komai ba. Billahi lazi ina nade ni sai Jakara.
Kai ina zuwa. Ka dawo gobe ya fita.
Maganar aure na da kai ya kusa, kuma gashi gudu na kake yi. Inda ka san zan ganka baka zuwa.
Ai zuwa ne sanan miki na fasa fas ba ni ba ki.
Me na maka dan Allah da zaka ce ka fasa aure na? Idan wani abu na maka sai ka faɗa min in baka haƙuri.
Dama ne ra'ayina ne tsayuwar gwaman jaki ne banga banga na ga kawai ya cancanta in rabu da ke. Na gano wata wacce ta fi ki ilimi, ta fi ki ilhama, ta fi ki tunani, ta fi ki hankali. ABCD ma sau uku tana ɗora mu.
Na shiga uku. Akwai abin da ka nema a guri na ka rasa da zaka.
Ai za kika ban ɗau ɗanyen karen na daga kela muke a tsakiyar kaba billahi ladi. Ai yanzu me za ki jin gaya miki yanzu iyaye na zan tarkato su zo su anshi duk abin da na kawo wajen ki. Sun ga ma tafiya ta zan tsallake in yi tsallan kurege in ƙara gaba.
Dan Allah ka yi
Ke wash ki ƙyale ni kawai. Ban kawai.
Gaskiya kai ɗin ƙarshe ne. Ai kai na daban ne a cikin wannan gari.
Haba Hanifa. Ai ke ce ai ke kyakkyawa ce. Kuma ke ƙarshe ce. Ai kin san Safina Zingaro da Madubala?
A wa'innan kuma ai ko nan mun haɗu da su a Maidile.
Ya? A Indiya fa suke.
Ai ina nufin can a Indiya ma akwai wani unguwa haka.
A'a baba.
Isa yawwa ina gajiya.
Baka zuwa.
Isa.
Baba.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Madalla. Allah duk annabi Isa na san dai abin da ka bashin nan ne don Allah ya haƙuri. A'a in na samu wallahi zan kama.
Magana bashi ka bai shi na ban ma halan malak.
Allah Isa.
Allah.
To madalla.
Wallahi.
Madalla Isa. Na gode. Kai ma nan zuwa gurin ta kai ne?
Yi wallahi.
Ah, ai ba wani abu ai. Ai ga ka. Allah na to menene?
A'a gaskiya ne.
A ku cigaba da hira ku.
Dad?
Ai.
Is coming.
Eh to.
Come back. Yanzu tun da kaga dad, my dad is come. To ina so in ɗan tattaka maka saboda akwai magana da nake so mu yi da shi. Ba na so ya sake fita ba.
An dai kika ji an ce I love.
I love you.
A'a Allah ni I love you. Ke kadai ce. Ni I love you mata biyu. Ai wala wannan tsari ai.
Ah to ai ina gama duk garin da kai kaɗai ne kake jin. Ai tun da har ka riga ka san fasara I love you ya aka yi ma ka gane mata biyu ne.
Wallahi wallahi. Ai in dai kika ji a ce I love you biyu din da aka ce ai.
Gaskiya ne I love you yana nufin. Shi yasa ni fa bana so a ce min I love you saboda yana nufin kenan biyu ne a gurin mutum.
Ai duk wanda ya ce miki I love you ai mayaudari ne ai.
Malam Garba, Malam Garba.
Akai.
Wai me yasa wannan mutum yake da matsala ne? Wannan mai shayin mana, Malam Isa. Duk abin da za ka sai kai daidai da kai, amma ya tashi ya je ya samu yarinya santaleliya Tana soyayya da yara, ya ji ya shige ya ce shi ma wai ita yake so. Wannan dare ne?
To shine sai me kuma?
Ha, ba daidai ba ne wannan.
Me naka a ciki? Ina ruwanka da abin da yake yi? Je yi harkarsa kai taka man. Me yasa kake haka ne kai?
Ruwa na mana Garba. Yanzu ya kamata abin da yi?
A ni ba abin da ya shafe ni. Kowa ya harkarsa, ni ma in yi ta. Ni ba abin da ya daman da harkarsa. To ina ruwanka, je yi mana.
Malam Garba, wai me yasa kai duk lokacin da ka magana kake ka kula ni?
To me yana a ciki? Me ruwa ni?
Ai ba daidai ba ne. Ya kamata ka kasance kai ma mutum mai ganin abu ya ce wannan abun daidai ne ko wannan abun kuskure ne.
To a matsayinka na labaran mai unguwa ko labaran mai gari?
A matsayin na malam labaran mai son ya ga an yi daidai.
A wannan to ba daidai ba ne, kai ma abin da kai ba daidai kai ba.
Kai, Malam Garba, wai kai, wai me kake nufi ne?
Ban gane ba. Kar ka mai da ni wani ɗan iska fa.
To me tunaninka? Me kake saka yi wai kai me ne?
Eh, a'a, ina bari
Okay, to za ka min wauta.
A'a, ka tsaya, ka tsaya ka ga abin da nake nufi mana. In yi maganin ka.
Ka min wauta.
Sai ka bari ka ga abin da nake ji da shi, in ya so sai ka je gaba shi ma ka faɗa. Ka zo ka ce na Malam Isa na ruwa da shi.
Ina zuwa ke.
Mai gida.
Ina zuwa na ce. Me kike sha ne ke? Ye? Me? Ye? Me ne ce?
Komai. Mai gida. Gaskiya abin da kake yi ma samarin garin nan baka kyautawa. Saboda Allah. Su kawo kuɗi ka karɓe, ka zage su, ka ci musu mutunci, kuma in sun kawo maka abu ka karɓa kana halam halam. Haba mai gida.
To in ban da yake saboda girman Allah kiran su na yi. Alherin yarinya na kiran su. Hako. Tun da ba ta bokon ba sa kira ta. Ai ni da bokon nan take ɗaukan wanka. Kyal kyal suke gani. Ni za su ke biyo ta. Ha?
Mai gida, wallahi tunda yarinyar nan tana da masu santa da aure, wallahi ka aurar da ita da wuri. Kafin a zo ana kama kame cikin gidan nan fa.
Kin ji. Ba a gama cin albarkacin yarinya ba sannan kuma zaki ce a aure da ita? Hauka ne a kanki ko me? Ha? Kin jiki. Ai can yarinya a gama ɗiban albarkata tukuna. Sannan daga baya a aure da ita.
Ta za ka dai ku gama cutar jama'a.
Ban gane magana wata.
Wallahi ku gama cutar jama'a sannan ku aurar da ita.
A'a, mu ni wato abin da yake bani mamaki da ke wai kullum baki da aiki he dai ki dinga jawo mana magana da iri bakinki, ki dinga mugun baki, ki sare ta, ki sare ni da baki. To bari in gaya miki, da bakinki da bakin jugunu ni duk ɗaya ne a guri. Bari in gaya miki gaskiya, in ma za ki daidaita, ki daidaita, ki warware cikin ki ɗiba albarka, shine magana.
To shikenan mai gida, bari in sa muku ido, amma wallahi ina tsoron ran da za ta je ta dawo.
Oh, alheri zai je dawo. Yaran nan ai mu zai sa alheri. Ranar ma ta sa wata waƙa mai daɗi malam. Ga kura tana tafe, jaki na yana gaba. In yi shiru nemo tsabga. Ga kura tana tafe, na ɗebo uwar gaba.
Are you listening to me?
Eh, kamar yadda kika ce, ni ma haka ne, ni ma haka ne. Eh.
Where is Ismail?
Eh, Ismail dai shi in ne dai ban je wajensa ba, amma ina sa ran in na bar nan, ina barin nan zan je insha Allah. Eh. Ina wannan ta gane cewa ban iya turanci ba da matsala. Amma na san yadda zan yi. Kin gane ko? Kamar yadda kika sani.
Ba fa wannan na tambaye ka ba.
Yaya? Na ji na barin baki ko?
Barka da zuwa.
Eh, na gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau. Madalla. Bikin ɗaurin aure aka turo ka kai mana suna.
Baba.
Eh?
Dama.
Me ya kawo ka nan ɗin?
Faɗa ki masa bayani mana.
Kai tuwo ne a bakinka ko tuwo ne a idanka ba za ka daga ba. Ruwa kike ko me?
Baba, Dama.
Mike za mike zai, mike zai, mike zai. Allah sai ka mike. Me ne ya kawo ka nan?
Wai dama na zo ne mu magana aure da ita.
Aure? Wannan yarinyar? To bari in gaya maka, a duk garin nan kaf ban ga mijinta ba.
Baba, Hanifa ce fa.
A'a, Hanifan shi nace ni ban ga mijinta a garin nan ba. Irin ka ɗin kayo shi zubin yan daudu. Yayi zaka tafi mun sauke hannunka, sauke hannunka wallahi. Wallahi sai ka sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka. Wallahi sai ka sauke hannunka. Sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka wallahi tallahi. Idan na ƙara ganin ka a gurin yarinyar nan Hanifa, Allah sai na karya ka. Ka je na gaya ma, kama gaban ka.
Kama gabanka. Kama gabanka ne. Kama gabanka. Kai gidan mara mai. Kai gidan yarinya. Yanzu kin in ban da tsaki. Ina ke ina irin wannan masu zubin yan dudun.
Wannan fa ina ga da aka yi ɗan solo ne.
Me solo? Da yaji ake ci ko da nama?
Dad!
Eh.
What the fuck off, man? Dad.
Kuma daga ina
Ina irin ƴan rawan dadayen nan.
Eh.
Ai shi ne da turanci shi ko bature sai ya ce solo.
Ya Allah sarki, ita gidan Alios.
God bless you. That's my father.
Gidan Alios kenan. Da'ira. A yake san gidan Alios.
Ah, ai in ga maka a makarantar nan ai kawai dai ayi shiru
Shi ma ina zo muku ne?
Muna zuwa koyan lecture ai.
Ai in kika je in kika rau din mai a gidan Alios. Ya rawa. Ai ni a duniya ina jin daɗi. Kin ga bokon yan nan? Ni ba abin da zan ce sai godiya. Wallahi. Domin ni na ga aikin boko. Kin ga dai, kin ga nama. Sai soyayye ko dafaffe. Kifi ko dafaffe ko soyayye ko farfesun kifi. Lemo ko in ɓare wanda nake so, in sha wanda nake so, in bar wanda nake so.
Yanzu mai gida, cutar da jama'a da kuke yi kai da Hanifa har ya zama abin alfahari a gurinka?
Cuta?
Wallahi cutar da jama'a kuke yi, ni dai ina gaya maka wallahi ka sa ido akan abin da Hanifa take cikin garin nan, in ta je ta dawo ba ruwana.
Na hango miki. Billahi lazi ina hango miki. Ran da ɗan boko ya kai tsaiko, ke kashi iya nan. Ba baki nake miki ba.
Mai gida, ni dai na faɗa maka wallahi ku ji tsoron Allah.
Shikenan.
Na gaya maka.
Shikenan. Idan boko da kike ji, shi ba shi da iyaka.
Wannan ku ta shafa.
A to shikenan. Sai kulikulin kuma da take tafiya da ke da ƙasa. Ba na nan shikenan. Har boko ce. Da ta je kawai rubutu za a yi warwar warwar kace je ki tafe ki. Da je kashi korki ma ba komai tafe ki.
Eh, ai saboda shirin tsaye ya fi na tsugune. A can ƙofar gidan ko wani zai iya mana ƴan laɓe. Nan ko kin ga daga ni sai ke ba wanda ita abin da zan gaya miki in fito in gaya miki gaskiya. Saƙo ne aka bani daga gurin Malam Isa. Kin san tunda iga Hanifa take yar gidan Badamasi ɗin nan ko? To i ƙudiri wani abu a zuciyarsa kuma iga ya ce in sanar da ke cewa duk ran da kika ƙara wuce ta gaban teburin shayinsa sai ya karya ki, sai ya kashe ki, sai ya soka miki wuƙa. Ɗayan ma ni ba zan iya faɗa miki ba ne.
To ƙarya kake yi. Tsohon magulmanci. Da nan kuma ka biyo? Shi yasa ka baro da ni daga ƙofar gidanmu ka zo nan ka tsere ne kake tsara min ƙarya ko?
Yarinya kenan. Allah sarki, za ki jaye azumi 31 in an kashe namiji azumi dama in an raba gado mace ta ɗau rabi, namiji ɗau kashin mace biyu. To in na ɓarar da ke na kashe ki azumi 30 zan yi.
Ana Allah can. Ƙaryacin banza.
Eh, aje.
Ƙarya kake wallahi.
Ai kamar yadda na gaya miki dama wannan rana nake so da lokaci da irin wannan tsayuwa ni da ke. Kuru ganin annabin tsohuwa in ƙara jaddada miki, kin san mun taɓa yin wani zance kwanakin baya. Duk abin da kike ci abin ni ko kike sha ko kike wani abu zan miki a cikin garin nan. To me a garin nan ne da ba zan iya miki ba? Ya ma magana ce ta lantarki. Zan sai muke ma sabo kau. Wuta ta ringa fifita ki da wasu abubuwa shine.
Are you ignority?
Yeah, individual, individual, individual.
Will you bring it me the chicken?
Eh, wash! Ai ina son wannan, so nake ki gama kalamanki na soyayya. Tas! In kika gama kalamanki na soyayya inda kika kakare kika tsaya ni kuma sai in dora.
Hanifa, tun ɗazu da muke ta neman ki, mun ji mun ga wata kalmar turanci ne shine muka zo muna so ki fassara mana ita.
Kar Allah ta rufe mutane baki. Na ji kalmar turanci sai ka ce iya turancin za su yi an koya musu duk sun wani shamiya kuka kalli bakinta wani takace takace wai ita wai ta zo ta koyi turanci. And you? This is the last one. Dan ka sake ka ƙara haɗa hanya da ni ko? Sai na gaggaura maka mari.
Kai halatta ki mutane baki. Hanifa! Murya kamar ana maka nika injin markaɗe.
Hanifa za ki ci Hanifa.
Irin honey, baby ɗin nan ma ba ku iya ba, ku zo koyon turanci.
Kiran ƙyale ta. Kai kuma Umaru, ga wacce take son ka, take kukan rashin ka, ka zo kana zuwa inda ake wulaƙanta ka. Ko mun kawayenta da muka taso tun yarinta da ita, ba mu ishe ta kallon mutunci ba balanta.
Ke ɗa na gaya miki kina cika mutane da kauɗi, ke ba a gidan aku ba, ke ɗa ki ji. In dai kika ji wannan turancin da ta faɗa, take cewa kar in sake in ƙara tare ta a hanya saboda dalili kar irin ƴan kuci kubagun ƙwailaye su tare ni su je suna sona. Amma ke daga ganin wata aikin san wutsiyar da kuma ta nesa da ƙasa.
Allah zo mu.
Wa ta ki zai ce na son ki a kun kuma irin ku sun fi 16. In kika je hirji ko wallahi da Allah da Annabi ake haɗa ni. Za ki wani wannan, ni za ki wannan. Wash!
Ai Alhaji, na zo gidan gonar, komai yana tafiya daidai wallahi. A kalla yana aikin shi sosai wallahi. Shanu gaba ɗaya sun ƙoshi, babu wani problem. Wallahi kalla dai yana lura da su sosai. Eh, zuwa jibi zan dawo Alhaji. To thank you. Yes dad, sai na zo. Kalla. Daddy ya ce in gaida kai.
Kai na amsa.
Kuma ya yaba maka irin aikin da kake.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Allah. Wannan mutum ce ko kuma aljan?
Mutum ce. Alhaji.
A nan garin take?
Ƙwarai kuwa, sunanta Hanifa, amma dai a can birni ta makarkata.
Ɗan gidan waye a garin nan?
Ga baban kullum yana wuce ta ƙofar gidansu.
Za ka raka ni gidansa anjima.
An gama.
Za ka raka ni gidansa anjima.
An gama. An gama.
Je mu duba.
Kaga, don girman Allah, don darajar Allah ka taimaka ka rufa min asiri. Wallahi tallahi, ko a makarantar ma ni nake rufe aji. Ba ƙaramar daƙiƙiya ba ce ni, a ƙarshe ma korata aka yi a makarantar. Shi yasa na tattaro 'yan tsummo karana ina ina na dawo ƙauyen nan. Na ce musu na kammala karatun na, wallahi idan ka gaya musu ban iya turanci ba, mutunci na zubewa ƙasa zai yi wanwar a garin nan. Dan Allah na Allah ka
Kin ga bibi, kwantar da hankalinki. Ni fa ba wannan ba ne ya kawo ni wurinki. Amma gaskiya fa kin haɗu. Na lura tafiya ta da ke za ta zama ɗaya saboda na ga duk garin nan ba wanda ya kai ki wayewa. Kin gane? Na lura idan kika haɗa tafiya ta da ke, sunanki zai ƙara girma a garin nan kuma mutane za su dinga respecting ɗinki.
A a a a a a a. Ai ni na ma a nan na fi auki kaga. Ni fa in dai harka ce ta ƙarya a kan karo mutunci, to fa ni ce kan gaba. Haba.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Sai kin yi biyayya, duk abubuwan da na shimfiɗa miki za ki dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ba musu.
A ai in da wannan ne to baka da matsala ne.
Yawwa 'yar gari. Yanzu abin da nake so da ke kawai za mu ɗan duk da dai na ga yamma ta yi, za ki ɗan nuna min wasu wurare na garin nan tunda ni baƙo ne ban sani ba. Na san ba ki da wani problem ai.
Ai in dai wannan ne ni dama a nan na fi auki. Wallahi.
Ki ce Ali ya ga Ali kenan.
Allah. In ji harka ce ta kankaro mutunci to fa ni ina nan a gaba.
Baby, shiga mota. Shiga mota baby.
Yawwa. Let's go, let's go, let's go. Thank you.
Ni fa duk abin da Umaru yake min, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ban san wani irin so nake masa ba.
Ke ka ce shi kaɗai ne namiji a garin nan?
Ba shi ba ne ba, ke dai ki bar zuciya da abin da take so.
Ai ba ku ga irin cin kashin da Hanifa ta masa ba a gaban mu fa, amma wai ya nuna ko a jikin shi saboda yana son ta.
Ke, ni fa in Hanifa ce ta kasance ita kaɗai ce mace a garin nan, ban ƙawance da ita, na gwammace in ƙawance da maza.
To, ai ni dama abin da ya sa ni kuka ga na ce saboda ina tunanin kamar za mu ɗan samu wani abu daga gare ta, amma tunda ta nuna ba ta son mu, shi ke da ya mu ƙyale ta.
Da dai ya fi.
Ashe ashe ranar haɗuwa ta zama tarihi, tarihi, tarihi. Da ni da ke ga tare a tarayya.
Da Hanifa. Ko? Ila lazi uwasu. Amma kai kace burodi nawa za a baka? Ni amma abin da yake ban ma. Billahi lazi abin da mamaki yake bani. A'a, ikon Allah. Amma a ce kiri-kiri wai Hanifa. Hanifa da ila la ila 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 da mutaki akan abun. Kaga ku tayi kawai, ku tayi ku je kawai ku je. Wani go. Sai Allah.
Komai nawa mallakin ki ne cikin duniya. In kin bar ni rayuwa ta za ta sha fama.
Jarumi sadauki mai sa natsuwa kira nake ji.
Suna linzami nawa nake ji a kunna na dama.
Ashe muna kamanni da ni da kai sahibina. Ƙauna ta saƙa a zuciya ta zauna. Rana ta neman sanyi in har ciki ka zauna. Tozali na sanyo ina kallon idon sahibi da kima.
Buri na raina a ce wata ran da ke na zauna. Aure ibada sunnar manzo mai Madina. Sannu a sannu ashe mu za mu saba da juna. Saɓani idan ya gifta juna za mu wa alfarma.
Jarumi sadauki mai sa natsuwa kira nake ji.
Baki ji ba, sun fara ganin riba haƙuri.
Suna linzami nawa
Amma ai shi ma sai da ya ga uwar bara sannan ya
na dama.
Amma fa ke ma wata ran da laifin ki.
Lafiya?
Wai na ganta yanzun nan tare da ɗan Alhaji, bayan kun san ɗan Alhaji halinsa ya bambanta da halin mutanen karkarar nan.
To sai me?
Ke ma in ban da abinki, ai da halinsa da na Hanifa kusan duk ɗaya ne. Me zai sa ki damu kanki dan Allah ku wuce mu tafi kin
Ni fa ban san ma maganar Hanifan nan.
Mu tafi dan Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Labaran ne yake shi mun shige mun hanci da ya fita daga sabgata. Maganganu ko yaushe burinsa ya ci mutunci na? Ya fito da maganganu, ya yi mafarki, ya yi wane ne, na ce ya je ya canja mafarkin nan. Sai abubuwa yake yi. Ya shiga hanci da kududdine gaba ɗaya ya musguna rayuwata.
Kai baka san labaran ba ne.
A ba haka ba ne, saboda na san haka kuke da shi. Yau wato shi yasa na zo na same ka na gaya ma ya zo ya zaƙe wai in make shi saboda ni tsohon ɗan damba ne ka sani. Akwai zarci a hannuna.
Ya haƙuri kai ya tashi.
Yawwa, Allah na rantse ga Allah.
A'a, ai ba ni ba ne. Bai san waye kai ba.
Wallahi bai sani ba.
Bai san da wa yake harkar nan. Harkar na sani, na sani Isa.
To wallahi kai maka shedi.
Na sani shago.
Wallahi zan mauje shi.
To abin da nake so da kai ka yi haƙuri. Tunda dai har ka dubi girmana da matsayina da mutuncina da daraja ta idan ka. Ka ƙarasa, to ni kuma Allah yadda zan masa magana idan ka ga bai canja ba to ko ba mu haɗu ba ne. Amma dai mu haɗu da shi zan mun magana. Shiga ta fita daga harkar shiga ta tayinsa.
Da Allah dan Allah dan Annabi ka same shi.
Saboda kar ije ya taɓo mana bala'i.
Billahi lazi.
Bai sani ba ne turu uban watan da tunku mai kai yaro makasa.
Ka bari da Allah kaka sa
Shagon masu shayi.
Wallahi bai sani ba.
Eh.
Ai a gab shi ya sani dai.
Kar ka damu Allah da sani kin ji? Yawwa, zan gaya masa.
To ba matsala.
Yawwa ba.
Da Allah ka gaya masa.
Zan gaya mar.
In dai ka gan shi ya fita daga sabgata.
Ba komai, ni ma nan mudi nake jira a nan. A'a, kada dai motsa.
Allah yadda yake buge, wallahi irin dukan da nake tunani ne masa akan, wallahi akan soyayya ne, na rantse da Allah zan kai Allah. Allah inda akan soyayya ne zan kai wallahi.
Ai ni ban gaya maka ba.
Allah. To me ya faru kika kwana cikin farin ciki haka?
A kai ka ga yadda ka kankaro min mutunci na? Yanda nake wucewa a garin nan ana min kallon babban yarinya kawai 'yan mata sai ba da kai suke yi.
Gaskiya ne. Kin san jiyan nan ma da muka wuce akwai wasu 'yan mata da na ga suna hararki. Kawai na san bakin ciki suke miki, ba wani abu ba. Wallahi. Ai kin san shi daman lamari irin wannan. Ina wuni?
Ina gajiya.
Na gajiya.
Yaya?
Dad, you don't understand it? Salman ne ɗan Alhaji.
Kuna nan lafiya?
Kin san wani lokacin idan rana ta gau sai nan gani garara garara. Ban gane shi ba. Ban gane shi ba san san. Ina gajiya.
Wallahi lafiya.
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
To madalla.
Sai a gaida ku.
To alhamdulillah, to madalla, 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 madalla. Da ina da canji ma da na karɓo.
Ga wannan.
Haba, haba, a a a a a a a.
Kaka damu.
Allah.
Allah kaɗan ne ma wannan.
Allah sarki.
Eh, wasu za su.
To ba komai, to ba komai. Sai a yi haƙuri. Ita rayuwa Allah ne yake haɗa ka da masoyinka.
Gaskiya ne.
Kuma in raba ka da shi.
Gaskiya ne.
Wannan ƴata wace ni na tsuguna na haife ta. Na baka ita halan malak.
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Na baka ita halan halan malak. Duk wani abu da kake tunani ka kawo shi a gefe.
To na gode.
Na baka ita.
Na gode.
Kai dan yawo ne ma baka dan yawo ne, baka tafiya yawo ne.
Eh, an jima za mu.
Ku dinga dan yi zuwa mana dan yawo haka. Yi mana ku dinga dan yawo. Ke kuma ke cikin da shi. Kin ji na ga miki. In kika yadda yi ce wani abu ba daidai ba, sai na karya ki. Kin ji na ga miki. Kin ji na ga miki. A gaida Alhaji.
To shikenan, zai Zai ji.
Gaida shi.
Zai ji.
Idan nawa ne ka san kai wa ake ce za a kai ni mushan, to kuma an ce sai an biya da wajen 200,000. Ni ka san lamarin kuɗi. Wanda sai dai addu'a dai kurin.
Ka kwantar da hankalinka, za a biya ma duka ai aiki.
Alhamdulillah. Zan na gani. Yau. Na gode.
To shikenan.
Madalla.
Har yanzu tunda mahaifinki ya faɗa haka, to za mu ɗora daga inda muka tsaya.
A'a, ai na faɗa maka ni kwata-kwata dad ɗina ba irin wa'innan tibawan ba ne wa'inda su kawai ƙauyanci ne a gaban su, irin a wani sawa mutum ido ba dama mutum ya fita ya baza baiwa. Ni babana in gaya maka ɗan Indiya ne.
Wai wayannan yara har yanzu ba su dawo ne?
Ba su dawo ba.
An shuna kenan.
Mai gida.
Eh?
A gaskiya fa sakewa yaron nan da kake fa yayi yawa, gaskiya.
Kina bani mamaki wallahi tallahi. Wallahi kina bani mamaki. Wai mutum ya tsuguna ya haifi yaro kuma kullum ba zai bi shi da alheri ba sai dai sharri. Sharri suke irin wannan ne.
Haba. Ya za a yi ka sake wa yaron nan haka? ‘Ya'yan yanzu fa sai a hankali fa.
Ban gane yawa ba. Wai ki me yasa bakin ki baya faɗin alheri ne akan yadda kika tsuguna kika haifa? Shi wannan yaron ba ɗanki ba ne?
Mai gida, ko da ‘ya'yana ne ko? Halin ɗan yanzu sai a hankali. Yaran zamani fa ba a iya musu. Kuma ni yanzu mai gida da kace ina wannan faɗa-faɗan ko da sauransu gashi gashi bana faɗan alkhairi ko. Yarinyar nan in ta yi kirki wallahi na fi kowa jin daɗi, in ta lalace na fi kowa baƙin ciki. Kuma ina so ne in kare ma 'yan nan mutuncinta da martabarta a cikin garin nan. Amma mai gida kwata-kwata kai ina tafa kana warware min baka damu ba, in na taro nan kai ka ce ba haka ba. Haka za a zuba mata ido?
Wannan baƙin ciki ne kawai.
Oh, baƙin ciki ne?
Wallahi baƙin ciki ne. In ba baƙin ciki ba yarinyar da take zuwa take kawo alheri boko da ba ta bokon nan ba ta yi wannan, waye zai bi ta?
To ai mai gida ina ga ko da ƴar kishiya ce ba za ka ce ina mata baƙin ciki ba, bare ni na haife ta.
Sau nawa akai mutum zai tsuguna ya yaro amma ba sa da alheri. Duk bakin ki sai dai ya saru baksuwaja.
Shikenan ba damu. Allah ya kyauta.
To kuma mu dai dole mu ta arzikin boko ba kuma wanda ya haifa ana mu. Aure ma canja kwanan nan zan yi.
Me za ka yi?
Mo aure.
Aure?
Eh, in gaya miki ke.
Wallahi bana bakin ciki. Ka auro uku mu zama mu huɗu.
Iyaka dai in nace zan yi auren nan ina bacci ki yanka ni. A banza ni ba zan yanku ba.
To ai ko da ake yanka maza ni zuciyata ba.
Ki ma yanka ni ki gani yanda zan miki. Yanka ni.
In ma za ka ba wani abu mai gida ba na riga na yanka ka. Ba ka ji cewa. Ai ba ka sani ba.
Iyaka dai yanzu ko da ake mutum zai aure ku san dado yana bacci gwamza mara ƙarfi. To ni ba zan yanku ba.
Allah sarki mai gida.
Dai naka ne.
Kin ga da Allah da Allah dakata. Kan fa na zo garin nan fa da wasu samari kike yawo. Ba a gurin wasu samarin na ƙwace ki ba, ta yaya zaki ce wai kina da ciki har kina ce min wai nawa ne?
To amma dai ka san ko inda ka iske da su babu wanda na ba haɗin kai idan ba kai ba.
Ta yaya zan yadda? Ina da Allah Misir ne da zan yadda. Kin ga tun kan raina ya ɓaci ranki ya ɓaci ki fita ki bar min motata. Ni ba ni ba ne kawai, ba nawa ba ne.
To yanzu me kake nufi?
Ki fita kawai a motata. Dan raina ma ya fara ɓaci.
Fita maka a mota.
Eh, ki fita kawai, ki fita.
In ban fita ba duka na za ka?
Wallahi sai in barar da ke wallahi.
Wato ka ci moriyar ganga?
Eh, na ki je kawai da Allah fita. Fita. A kawai ki zo kina cewa wani wai ni na miki.
Ni kake kora a cikin motar ka?
Ita Hanifa wani.
Ita mai gida. Ita da tunanin da take ban sani ba. To na san komai. Amma duk wata matsala da take faruwa cikin gidan da mai gida wallahi kai ne sila. Duk kai ka janyo wa'annan matsalolin.
Saboda ga wanda jaka ta yi hagu.
Ban ce ba kana da tarbiyya amma baka ma aika tarbiyya ba.
Hanifa, ke billahi lazi, billahi lazi asirin ki ya to. Wallahi asirin ki ya to. Gaya mana ke mutu magana mana.
A'a, wani irin yin mata magana mai gida sadda kuke kulle kullen ku ban sani ba, ba abin da ya dame ni. Matsa kusa da shi ki mai bayani. Allah matsa ki ban guri.
Ba za ki ci?
Yanzu sai yanzu da abin da ta yi wari za ku tunkare ni?
Waye mai tarbiyyar gida?
Oke, Allah na gode maka. Yau ka san ni ce mai tarbiyyar gida. Ina tufka kana warware mun, ina ɗora hanya yarinyar nan kan turbar da ya dace. Kana warware mun, tana min rashin kunya, tana zuwa gantsar gantsar ta ga kanmu ɗaya da ita.
Ke san ki alkafa. Ki gaya mana wanda ya miki wannan abin. Musan matakin ɗauka tun wuri, tun dare bai ba. Gaya mana wane ne ya yi miki. Ba za ki faɗa ba? Ba ko mun gatari. Idan ba kun kutse ta zan gidanmu nan ba shege nake.
Amma wani gatari dai ta gaya maka wanda ya yi.
Ki gaya mana waye hanka da ki? Waye? Me? Ke ki kiyaye ni, kin san da ba mutunci ne da ni ba. Ki hankali wallahi zan kashe ki a gidan nan baki wasa ba. Ba ki faɗa ba? Waye?
Ha, wasan jiya yayi daɗi sosai.
Ai gaskiya ba a taɓa wasan dandali mai daɗin irin na jiya ba.
Ni wallahi duk daɗinsa bai mun wani daɗi ba.
Ai dan baki da lafiya ne.
Salamu alaikum. La ƙawata.
Wace ce ƙawarki?
Ke lalla malama lafiya kika shigo cikin mu?
Kin san ta ne?
A ina.
Sai kika san mu ƙawayenki ne?
Wannan wani irin masifa ne. Saboda Allah wallahi Salim ya cuce ni. Wai wa'annan ƙazaman yaran wai yanzu wai ni wai suke.
Da shi bai yanzu yanzu ne muka yi sallama da shi ya tafi binni abinsa.
Na ga yau Juma'a masallaci kenan ko?
A'a, binni ya tafi.
Binni?
Sai yau shekara iwar haka kuma zai dawo.
Shekara shekara?
Eh, ai duk shekara yake zuwa shi. Mahaifinsa ma barabansa da gonan shekara 6. Ba sa zuwa. Wallahi.
To kana aiki a nan gurin wa ake biyan ka da bashi?
Wani abu ne? Ai da an kin da kai haƙuri ma kindirman ma ba sai kun zo ba hin kai muku a gida.
Ga kindirmo? Da gashi? Inda ya mana kindirmo?
Sha sha sha.
Malam Badamasi, dan ba aure aka musu ba?
Ba ina su ke ɗauka kin yi boko, kin waye, ashe shirme ne ke, shirme ce ke, kin cuce mu a banza a wofi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam Badamasi, akwai ɗan taure a gonan nan, kawai ku zo ku ɗauka.
Me za mu da shi?
Kauri?
Kaurin banza, kaurin wofi. Ke yanzu dan Allah dan annabi ban da sha sha ciki. Kin san cewa daga shekara shekara ke zuwa kuke gidan nan, ki sake jiki da shi, ki sake jiki da shi ya wuce shekara. Sha sha sha. Ga yanzu ya cuce mu ya mun ba da.
Yar banza ke nake ki da ke nake kira, yar banza ke nake ki da ke nake kira. Rabuwa da gwam garba gwam da gwam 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 gwam.
Cikin na ya fara bayyana, in na fita anguwa, gidan biki, gidan suna, ana nuna ni. Sai na haƙura da fita anguwa, gashi da kai da ita kun haƙura kuma da fita, kuna taya ni zaman gida.
Wallahi Hanifatu, da ana balangu da mutane, in kin ba gidan nan yau shege nake. Babba ke kizami tsaf, billahi lazi.
Ai mai gida, ko me zaka sa ido ita aikin gama ya riga ya gama. Dama wasa sun ce da na sani ƙiya ce daga baya. Ba ga irin yanzu ba abin da zaka ce ai yanzu kuma sai.